إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara rayuwarmu har ta kawo ga wannan lokaci domin ci gaba da tattaunawa a wannan fili na tarkon shaidan ko turakun shaidan, wadda muke gabatar da shi a wannan gidan talabijin mai albarka na Wisal Hausa TV, wadda yake haɗa shirye-shirye na addinin Musulunci, wadda muke a fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu amfana da su, Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da su, Allah kuma ya sa al'umman musulmai gaba ɗaya su amfana. Waɗanda duk suke da ba da gudunmawa a wajen gudanar da wa'innan ayyuka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya saka wa kowa da alkhairi. Waɗanda suka assasa gidan tibin har suka ƙirƙiro shi, suke kuma sarrafa dukiyoyinsu wajen gudanar da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara albarka cikin dukiyoyin, ya kuma azurta mu da karɓuwa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Dukanmu gaba ɗaya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, shiryar da mu, ya shiryar da iyalanmu da zuriyarmu, tabbatar da diga-diganmu bisa gaskiya. Muna magana ne akan tarko na shaidan ko turaku na shaidan, wadda yake bi domin halakar da mutane, musamman al'umman musulmai, don su ga cewa sun bar, don ya ga cewa sun bar gaskiya, sun bar hanyar Allah zuwa ga hanyar da ba ta Allah ba, su bar hanyar gaskiya zuwa ga hanyar ƙarya, su bar shiriya zuwa ga ɓata. Allah ya kare mu. Lalle a wannan lokaci, kamar yadda muka ci gaba da bayanai, yana daga cikin muhimman abubuwa waɗanda shaiɗan ya yi nasara a rayuwarmu a yau wajen gusar da mu daga abin da yake shine daidai, wato babban ƙashin bayar dalilin rayuwarmu shine tauhidi, kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shine har muka yi magana a baya akan la ilaha illallah da kuma sharuɗan la ilaha illallah guda 7 zuwa 8. Yau insha Allah ta'ala za mu gangara zuwa ga Muhammadu Rasulullah. Sannan menene Muhammadu Rasulullah? Wannan shine gaban kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ko musulunta mutum zai wanda ba musulmi ba, abinda ake cewa ya faɗi shine ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadun Rasulullah. Sannan idan aka duba rukunan musulunci gaba ɗaya, farkon su, ƙololuwansu shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadun Rasulullah. Sannan idan aka duba ko da rukunan imani ne, an tu'mina billah wa mala'ikati wa kutubi sai wa rusulihi, ma'ana al'imanu bi asana amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubi wa rusulihi. Wannan ke nuna mana cewa in an ce shahadatu Allah ilaha illallah sai wa anna muhammadar rasulullah, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shaidan ya rinjaye akan mu akan wannan. Na farko, in ka ce Muhammadun Rasulullah, ya cika, yana da sharuɗa guda huɗu wanda ya zama wajibi akan mutane su cika. Ce Muhammadun Rasulullah, ta'atuhu fi kulli ma amar, sharaɗi na farko kenan, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yi masa biyayya cikin duk abin da ya umarni. Sannan wannan sharaɗi ɗin, da yawa daga cikin musulmai a yau shaidan ya rinjaye a kansu. Kai kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shaidan da ya tashi ɓata sha'anin sai sa wa'yan suka yi guluwi cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wasu sun ɗaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai shi matsayin Allah, wadda wannan hatsari ne mai girma, rusa tauhidi ne. Wasu ka da manzon Allah matsayin Allah, suna iya zuwa wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna roƙonsa abin da Allah ya cancanta a roƙa wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba kowa ba ne illa manzo, matsayinsa ya fi kowa cikin duniya gaba ɗaya. Babu wanda ya kai matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin annabawa da sauran mutane gaba ɗaya da manzanni gaba ɗaya. Shine khatamun nabiyyin, shine imamul mursalin, sayyidul awwalin wal akhirin, sayyidu waladi adam, shugaban dukkan ɗan adam. Shine farkon wanda ƙasa za ta tsage don ya fito, sai kabarinsa ya tsage har ranar tashin alkiyama. Shine farkon da za a buɗe wa aljanna. Shine wanda zai yi ash-shafa'atul kubura, ash-shafa'atul uzma, ash-shafa'atul kubura. Kowa zai ci albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne. Shedan da ya zo sai ya ja wa'yansu garin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka wuce inda ya kamata su tsaya, suka shiga gonar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan sai zama ya ɓata ayyukansu. Shedan ya sanya mana matsala a wannan ɓangare. Wasu kuma suka wuce, suka kasa isa inda ya kamata su kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka rena matsayinsa. Don haka Allah subhanahu wataala da ya hana guluwi, kar a wuce gona da iri kamar yadda wasu suka yi. Wasu na ikirarin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, garin haka ya suka wuce gona da iri. Wannan sharrin shaidan ne, tafarkin shaidan ne. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Allah ya hana ahlul kitab su yi guluwi kamar yadda nasara suka yi guluwi cikin Annabi Isa alaihi salam. Suka kira Annabi Isa a matsayin Allah, suka kira Annabi Isa a matsayin dan Allah. Hakanan wasu suka nemi sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ɗau wasu sifofin Allah suka jingina su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aikin shaidan ne, bai dace ba mutum ya yi haka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine sayyidu waladi Adam, duk babu wanda ya kai shi matsayi, amma shi ba Allah ba ne, kuma shi bai haɗa sifar Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi mutum ne, Allah ba mutum ba ne. Don haka musan wannan, Allah ne ya aiko shi kuma Allah ya zaɓe shi akan duk sauran halittansa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar shaidan ya zo ya raya mana wani abu daban saɓanin haka. Don haka musan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan bin manzon Allah shine tsira duniya da lahira. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Inda har da gaske kuna son Allah, ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda da gaske cewa son Allah kuke, to ku bi ni, Allah zai so ku kuma zai gafarta muku zunubanku. Ma'ana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tsira duniya da lahira. Rashin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tafarkin shaidan ne. Shaidan sai ya sanya wa mutane wasu ƙawace-ƙawace, suka kasa gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka so shi, wasu suka wuce gona da iri, wasu suka ƙi shi suka fada cikin halaka. Waɗanda suka so shi suka kai shi matsayin da na Allah suka fada cikin halaka. Abun da ake so shine ba shi haƙoƙinsa daidai yadda ya dace, ba tare da gazawa ko wuce gona da iri ba. Don haka wannan ma aƙida ne, wajibi ne mu san wannan, mu tsaya akan wannan. Kar mu yadda mu biye wa tafarkin shaidan. Wani zaka ji ya ce kai, wannan baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sosai, in mun yi kaza sai a ce mun wuce gona da iri. A'a, ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya tsaye da sahabbai a nan suka tsaya. Duk abin da zaka yi, duba a cikin sahabbai akwai wanda yi, don ba wanda ya kai su son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'umman gaba ɗaya. Khairu ashabin li khairi nabiyyin sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala wa radiyallahu anhu. Su ne mafi alkhairin sahabbai ga kuma fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Don kar ka wuce gona da iri cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi tafarkin shaidan. Kar ka gaza daga inda aka ce aje, nan ma bin tafarkin shaidan ne. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai sharuɗan Muhammadu Rasulullah shine ta'atuhu fi kulli ma amar. A bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da ya ba da, cikin duk abin da ya umarni, a bi shi sau da kafa, ba ja da baya, ba wani zaɓi akan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an ce ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da in an saba umarnin za a samu wani abu na duniya, a haƙura, kar a saba wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A haƙura da wannan duniyan, a haƙura da wannan abun duniyan da za a samu, a riƙe tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bi shi sau da ƙafa. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. In dai manzon Allah ya ce kaza, to ba ja da baya. Sannan koyi da shi cikin duk abun da ya aikata. In an ce abu ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mutum ya ƙoƙari ya yi shi yadda ya dace. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bin umarninsa. Shaidan yakan zo mana da sabanin bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, shaidan sai zo ya raya wa mutane, ya canja su daga wannan abun zuwa wani abu daban, wadda hakan bai dace ba. Shaidan yana abun da yake ba daidai ba, yana so ya ja mutane zuwa ga saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sharaɗi na biyu, ijtinabu ma naha anhu wa zajar. A nisanci duk abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ko yayi tsawa, ya ce kar a yi kaza, a nisanci abu. Yau an wayi gari a rayuwar mu ta yau, shaidan ya bi diddigen mafi yawan musulmai, hatta ɗaliban ilimi, ya samu cikin wani tafarki mummuna. Mun saki manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da yawa daga cikin musulmai sun saki manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun saki tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta cikin karantarwa. Hatta cikin karantarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana: yassiru wala tu'assiru, wa bashiru wala tu'athiru, wa bashiru wala tunaffiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yassiru wala tu'assiru. Ka duba da ya ce yassiru kadai ya isa, domin kishiyan yusur shine usur. Da ya ce yassiru, ko da bai ce wala tu'assiru ba, da kawai ya isan mana mu gane cewa yassiru din kawai ake so, ba a son ta'asir, ana son ne taisir. Amma sai don balaga irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam, da ya ce yassiru sai ce wala tu'assiru, da ya ce bashiru sai ce wala tunaffiru. Wannan kalmomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su suna nuna mana uslubi da manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta zuwa kira zuwa ga addinin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kadai mutum a doron ƙasa tun daga farkon al'umma har duniya ta ƙare, kai tun daga halittan Annabi Adam alaihi salam, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana sayyidu waladi Adam. Duk 'ya'yan da Annabi Adam ya haifa, duk bani Adam gaba ɗaya, babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayi, duka gaba ɗaya, sayyidul khalqi ajma'in, Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, in mutum ya bi shi ya tsira, in mutum ya nisanci abun da ya hana ya tsira. Don haka in mutum yana so ya tsira, ya riƙe tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duk abun da zai yi. Shi yasa shine kadai shakhsiya wacce za ka yaba ta, ka kwana kana yaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ini kana yaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kafiri wanda ba musulmi ba, ko musulmi rubabbe, ko mai son zuciya, ko munafiki, bai isa ya zo da hujja da gaskiya ya kama ka cikin yabon manzon Allah da kai, matuƙar ka yaba shi bisa yadda shari'a ta tanada, ya ce ya kama ka da kuskure ba. Amma duk wani ɗan adam a doron ƙasa, saɓanin annabawan Allah, A wannan al'umma din in ka cire Annabi sallallahu alaihi wasallam, to duk wanda kace bari kai ba shi zalla, zaka samu eh lalle yana da kuskure, yana da daidai. Sai dai ba mamaki daidai ɗinsa su suka fi yawa, kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu yana da kuskure, amma alkhairinsa sun rufe kuskuren. In ba mai munafiki a zuciyarsa ko mai ciwon zuciya ba ma, yana iya kasa abunan da wuya kaga yana ta bulbulo da wani abu na kuskure zuwa ga Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala, amma yana da kuskure, amma alherinsa har sun rufe kuskuren. Sai wanda yake da ciwo a zuciyarsa shine wanda baya ganin alkhairin, ya fi karkatawa zuwa ga kuskure, irin su Umar radiyallahu ta'ala, irin su Uthman radiyallahu ta'ala anhu, irin su Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Duka waɗannan sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma ba ma'asumai ba ne, suna iya yin daidai kuma suna da kurakurai. Daidai din su shi yafi yawa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka zo ka yaba shi zalla, ka kwana ka ini, ka kwana ka ini, to haka abun yake. Matukar ka yi shi bisa tsarin da shari'a ta tanada, baka wuce gona da iri cikin yabonsa ba. In ka wuce gona da iri sai a ce kai din ka yi kuskure cikin abun da ka faɗa, saboda ka wuce gona da iri, ka kai shi inda Allah bai ce a kai shi gurin ba. Amma inda ka bi yadda tsari yake, yadda tsarin musulunci ya tsara, to ka yi daidai, kuma babu wanda ya isa ya ce ba haka ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya zama wajibi akan duk wanda yake neman tsira duniya da lahira ya riƙe tafarkinsa. Amma shaidan da ya gane wannan sai ce to shi kuma sai ya kau da mutane daga tafarkinsa. Shi yasa wasu lokacin da suke karantarwa ko wa'azi sai shaidan ya raya musu cewa a'a, tafarkin manzon Allah nan tsohon yayi ne, ku zo ga wani tafarki nan, ga wata hanya da za a bi a kamo mutane, ga wata hanya da za a bi a caccaki wa'yansu, ga wata hanya da za a bi a gane baka da tsoro, a gane kai jarumi ne, kai mai wa'azi ne wanda baka kwaɗayin duniya. Shi za in mutum ya bar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bar manhajinsa, ya kama nasa, to ƙarshen ta sai ya samu jarrabawa. In dai ka kama naka kawai, ƙarshen ta sai ka samu jarrabawa. Domin duk abu da ya yi, misali wasu za ga suna amfani da mimbarori wajen caccakan ko shugabanni ko kuma a zazzaga laifuffukan mutane tare da ayyana mutanen da wasu abubuwa wadda saɓanin manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kan yi amfani da mimbari wajen raba kan musulmai. Duka wannan ba manhajin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wasu kan yi amfani da mimbari wajen biyan bukatarsu, wasu kan yi amfani da mimbari wajen tunanin duniyarsu a bisa tunaninsu. Duk wannan ba manhajin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda yayi wannan in bai yi sa'a ba sai an jarrabe shi. In hukuma ya sa a gaba, wannan gwamnatin da yake caccakan ita ce za a jarrabe shi da ita, ko kuma wata biye da ita ta zo tana aiki mafi muni da wadda ta gabata, kuma a nan za a jarrabe shi, ga kuma wataƙila ya samu kansa a cikin jarrabawa. Shi yasa in an riƙe manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la ghuluwa wala jafa, manhaji ne wanda yake al-mawsuf bil wasatiyya, kawai yana tsayawa kamar yadda Allah ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Don haka manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba nadama akai. Amma duk wani manhaji na dabara ko na wani wayo sabanin tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ana iya samun kuskure, ana kuma iya samun fadawa cikin halaka. Shi yasa in ba mun koma ga manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin karantarwar mu a yau ba, a cikin karatun mu a yau ba, a cikin sauraren malaman mu a yau ba, a cikin karantar da jama'ar mu a yau, in ba mun bi manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka riƙe shi sau da kafa ba, to wallahi in ba mu yi sa ba mun rinka samun hauragiya kenan. Wannan wutar ta mutu, wata ta sake tasowa. Saboda me? Mu muka kirkiro abun da kanmu, saboda mun saki tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaga ya riƙe mimbari ko ya riƙe taron jama'a yana maganganu sabanin irin tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya ɗau nasa ne na kansa, kuma akan wannan za a jarrabi mutane. Wani zaka ga ya zo yana yin abu ne don a ce a shi bai da kwaɗayin duniya, wani za a ce a don shi bai da tsoro, zai iya caccakan kowa, zai waye ce. A karanta manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ce Muhammadu Rasulullah, baka da wani tsari naka sai nasa. Aikinka kawai bi.
In za a ci mutuncinka, a ci mutuncinka a matsayin ka ce qala Allah qala Rasulullah. In za a yaba ka, a yaba ka a matsayin ka ce qala Allah qala Rasulullah, ba tare da tunanin wannan ba, ka faɗa tsakaninka da Allah. In za a ƙwace aiki, a ƙwace aiki a matsayin kana qala Allah qala Rasulullah, baka kawo naka tsarin wanda ya saba nasu ba, wanda za a iya kama ka da shi ba tare da kana da dalili ba. Kar ka yi haka. Don haka manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in mun ce Muhammadu Rasulullah, ta'atuhu fi kulli ma amar wajtinabu ma naha anhu wa zajar. Wajibi ne mu nisanci, mu yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da ya umarni, mu kuma nisanci dukkan abin da ya hana ko ya yi tsawa ya ce kar a yi. Wajibi ne mu nisanci wa'annan abubuwa. Amma muddin muka ce a'a, ga namu, ga tsarinmu, mun bar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko muna gani a'a, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsohon yayi ne, to fa za mu shiga wani hali, za mu shiga wani hali wadda zai jefa al'umma cikin halaka. Duk inda ka ga ana hayaniya da sunan musulunci, yawanci an kuskure wa manhajin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In an yi manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka neman miƙaƙƙen tafarki, shine tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Ka duba, shi yasa Allah ce dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Sanai ta qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, dinan qiyaman, dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa. Shi yasa in ka bi manhajin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana kan miƙaƙƙen tafarki, kana kan miƙaƙƙen tafarki wadda babu wani ƙura tattare da shi, babu abun da ba haka ba tattare da shi. Wajibi ne mu bi manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu bi tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu bi dukkan umarninsa, mu nisanci duk abun da ya hana, mu nisanci duk abun da ya hana. Ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Mu nisanci duk abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. In ba mu nisanci abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ba, to fa abun namu ya zama shirme. To amma shaidan a yau ya biyo da mu wani tafarki. Za ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a yi kaza, mutane suna tunanin a shawari akai. Shine Abdullahi ibn Abbas yake cewa aqulu lakum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abubakar wa Umar. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, in duk mutanen duniya za su taru a haɗa maganar su a guri guda, ba ta isa ta ja da maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, dukkan duniya gaba ɗaya. Saboda haka insha Allah ta'ala za mu ci gaba bayan ɗan hutun rabin lokaci. Muna fatan Allah ya taimake mu.